Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan wannan shiri na mai albarka daga Mahadi Tech. Darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ka yi amfani da wayarka ko da a ce sensor ɗinta ya lalace, ma'ana touch ɗinta. Idan waya kamar misali ta faɗi, za ka ga ka zo kana dannawa, kana dannawa, sai ka ga baya dannuwa, saboda ko screen ɗin, sensor ɗin, abin dannawan ya dinga accepting input ya daina amfani. Idan ka danna ma ba zai dannu ba saboda sensor ɗinka ya fashe ko dai ya lalace daga ciki. Wayoyi idan suka faɗi yawanci suna samun matsalar sensor, ka danna ka danna waya ta ƙi. To darasin nan, kamar yadda kuke sani, mutane kowa idan sensor ɗin sai lalace, wani zaka ga yana so zai yi misali wani abu mai mahimmanci a wayarsa a lokacin da sensor ɗin ya lalace, ko kuma ya kai wa mai gyara amma mai gyara bai bashi lokacin da mai gyara ya ce masa ya dawo, zai kasance bai yi daidai da lokacin da zai yi ma'amala da wayarsa ba. Saboda wani zaka ga idan wayarsa ta bar gurinsa baya jin daɗi. Akwai yanda idan waya tana gurin mai gyara zaka ga mutum ya kamata a ce ya dan yi wasu abubuwa da wayarsa, amma yanayi ya sa ya kai ta gurin mai gyara. To wannan ko da a ce sensor ɗinka ya lalace, ko da mai gyara bai karɓi wayarka zai gyara maka ba, amma misali zaka ko irin misali kasuwancinka akan wayarka, ko zaka ɗauki wata lamba ka sa ka kira. To idan sensor ɗinka ya lalace, kun san ba za ka iya yin wannan abun ba. To darasin nan zai nuna maka ko da a ce sensor ɗin wayarka ya lalace, ka danna ka danna ya daina yi saboda ko ta faɗi ko dai wani yanayi da ya sa sensor ɗinka ya daina yi. Darasin nan zan nuna maka yadda za ka yi wa wayar taka kuma ka yi amfani da ita ko da a ce sensor ɗin ya fashe ya lalace. To amma ku sani, kafin nuna muku, da Allah yana roƙon alfarma da Allah da ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda za ka yi amfani da wayarka ko da a ce touch ɗinta ya lalace, saboda wani lokacin idan touch ɗin wayarka ya lalace, za ka ga kana so ka yi amfani da waya, amma sai a ce sai ka kai ta gurin gyara. Kaga wani lokacin kuma baka da lokaci, sai ka ga abin ya yi maka yawa. Wani lokacin kuma za ka iya kaiwa mai gyaran ma ka ga ya ce maka sai gobe, ko kuma sai ya ce ma sai wani lokaci, ko kuma ya ce maka babu irin sensor ɗinka. Kamar wannan touch ɗin haka, ka danna ka danna, sai ka ga duk ba abin da yake yi. Wani lokacin za ka ga nan, kamar nan gurin haka, sai ka ga sensor ɗin kan wayarka ya tsage, ko wani guri daga cikin wayarka ya tsage saboda ta faɗi, amma ka yi ka yi ta danna ta ƙi dannuwa. To darasin nan zai nuna maka yadda za ka yi amfani da wayarka ko da a ce sensor ɗinka ya fashe, babu ko ina da yake dannuwa a jikinta. To menene za a yi? Abu na farko, sai ka duba port ɗinta, wannan port ɗin gurin cajin ta, wannan port ɗin haka da kuke gani, sai ka duba shi wani iri ne gurin cajin ka. Idan ka duba kamar yadda kuke gani, akwai kala-kalan guraren caji. To kamar yadda na faɗa, sai ka duba port ɗin wayarka nan gurin caji wani iri ne. USB kala-kala ne. Akwai abin da ake cewa type C USB. Yanzu kamar na wannan wayar ta da nake amfani da shi type C ne, Y9 Prime. Ina amfani gurin caji na type C, wannan irin mai faɗin kenan, irin wannan kenan. Kun gan shi mai faɗi, za ku gan shi ba irin ɗayan ba ne. Micro USB type A, wannan gashi nan mai irin wannan kanshi, wannan shine za ku gan shi yawanci a wayoyin Android. To sai ka duba ka gani wani iri ne wayarka. To sai ka je gurin masu sai da abubuwan waya, sai ka ce su baka OTG. Abin da ake nufi da OTG, on the go, shine wannan, shine OTG. Abin da zaka jona shi a jikin wayarka. Idan ka jona shi a jikin wayarka, zaka jona USB, zaka jona flash ko kuma ka jona mouse ko wani abu a jikinsa. Wannan shine OTG, on the go USB kenan. To idan ka ɗauko shi kamar wannan ɗin naka, sai ka ce a baka na irin wayarka. Kamar irin wannan, kun ga mai faɗin ne, ko ina akan wayar mu baya dannuwa, mai faɗin ne. Sai na nemo sai in saka a jikin nan gurin. In kuma na karaman ne shi ma, wannan type A ɗin nan, bari nuna muku shi, ku dan yi haƙuri. Wannan type A ɗin shine kala biyu ne, kun gansu guda biyun kamar yadda nake nuna muku, kun ga da bambanci. Wannan shine wanda yawanci masu Android suke amfani da shi, amma Android ne yanzu sababbi duk za ku ga da wayannan type C din suke amfani. Wannan micro USB ne type A. To sai ka duba wanne ne port ɗinka na kan wayarka, irin nan gurin haka. To ni yanzu nawa type C ne mai faɗi na wannan wayar ta. Sai ka je ka ce a baka OTG, on the go kenan wannan. Sai ka ce a baka OTG a gurin masu sai da abubuwan waya, sai ka zo sai ka jona a jikin nan. Idan ka jona a jikin nan, kun ga ya shiga. Kun ga gashi da ya shiga, amma me sai nan gurin ya nuna mana za mu iya saka mouse, za mu iya saka flash. To ga wannan mouse din namu, muƙaddara screen din wannan wayar tawa kamar yadda nuna muku, muƙaddara ya fashe baya yi. Sai ka zo sai ka ɗaura a nan, ga kan mouse ɗin nan, kun gan shi.
Wannan type, ina ji type B ne ko type B ne ko type A, na manta wannan kalar kan USB ɗin nan. Sai ka zo, kowa ya san mouse dai wanda ake amfani da shi, kowa ya san wannan mouse na waya. Sai ka zo na kwamfuta, wannan mouse a kwamfuta ake amfani da shi, sai ka jona a jiki, sai ka zo kamar haka, sai ka jona a jiki haka. Kun ga haka? Sai ka danna. Bari ku gani. Kun ga kana dannawa, kun gani, za ku ga kan mouse ya fito. Kun ga gashi nan ya fito. To a haka zan iya amfani da wayata ko da a ce screen ɗina ya fashe. Yanzu misali ina so zan shiga, kun gani, kun ga ga mouse ɗin ina danna shi haka, ga yana fito min yana yin komai. To zan iya amfani da wayata a haka ko da a ce screen ɗin wayata ya fashe. Wani lokacin kamar yadda na faɗa muku, kana yin gaggawa, kana da uzuri, za ka yi amfani da wayarka, amma sai a ce sai ka kai gurin mai gyara, mai gyara zai iya ce ma kuma sai ka daɗe. Kaga sai ka zo yanzu gashi kamar yadda kuke gani, kun ga mouse gashi nan ya fito, pointer ta fito. Idan na danna a haka, kun gani, zan iya yin komai a cikin Facebook ɗina ko wannan, ko kuma transaction na banki ma. Misali mutanen da suke mu'amala da banki za su iya tura kuɗi ko wani abu haka. Za ka ga idan screen ɗinsu ya fashe, za su ɗauka kawai sai sun kai ta an yi gyara, sannan za su iya mu'amala da wasu. To idan kai amfani da wannan da mouse na kwamfuta ka jona gashi, ka jona wannan, ka samo mouse na kwamfuta kamar yadda kuke gani nan, ka nemo OTG on the go, sai ka jona a jiki. Kana jonawa za ka ga wayarka za ka iya mu'amala da ita ko da a ce sensor ɗinta ya fashe. To wannan shine hanya mafi sauƙi, kuma na san wannan bidiyon zai amfani mutane da yawa.
Da na koyar guraren da ne kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa da za ka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Na gode.